Hukunci duk wani almajiri da aka mai da shi garin sai dawo birni ya kamata a kai shi gidan yari. A hana bara kwata-kwata. Ita ce ba a daina ba, amma an hana bara kwata-kwata to Allah za mu samu. Fata shi ne gwamnati ta aiwatar da abin da ya cancanta. Ba jin tsoro, ba gudu, ba ja da baya. Duk wanda ya yi laifi ta hukunta shi.
Alhaji kuma Dokta Sunusi Balarabe Durumin Zungura, ga ma wannan gaba dangane da wannan abin alhini da takaici da hukumar Hisba ta gano na yadda ake maganar alhazan birni, kamar yadda hukumar ta ce suna bibiyar almajirai 'yan mata suna baɗala da su. Kai ne jagoran ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara ta jihar Kano.
Rahman Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Wannan abu da ya yi ƙwarai da gaske kamata a fasa da su. Amma kamata yi a hukunta su hukunci mai tsanani. Duk wanda aka samu yana da hannu wajen wannan matsala ya kamata a hukunta shi. Bai kamata a ƙyale ya zama makarantar ƙasa ba. Ko mu yadda muke jin maganganu kan fara a watsar da su. Wannan bai kamata ba. Kuma ne ba imani wannan da za ka sami za ka samu da mutane marasa tarbiyya. A ce ku dinga lalata 'ya'yan wasu, tunda kun killace na ku a gida, amma kuna kyamar wanda zai zo gurinsu idan ba mai hali ne irin ku ba. To wannan ba daidai ba ne, wannan hakika ta gaskiya wannan sun yi babban laifi kuma kamata a hukunta su.
Dama an jima ana magana cewa wancan guri kamar yayi ƙaurin suna wajen
In sun fito barar kamar sun ke yin farar kuma su fake suna kamar harka abin da ya shafi yawon banza. Wace shawara za ka ba wa gwamnati?
Daman wannan wuraren ai wurare ne fitattu kamar railway ne da wani kamfanin katafila wanda yake a nan kan Tafawa Ɓalewa Road. Su ne in dare yayi za ka je ka samu almajirai suna kwana a ciki. To wanda daman tun farko da ya zuwa ta fara ɗaukar wannan almajiran, rashin hukunci da ake bari su gidajen suke dawowa, wanda rashin hukunci ne duk ya kawo wannan. Amma in za a hukunta mutum a samar da laifi a hukunta shi, Allah da ya bari su aikata ba.
Yanzu ita gwamnatin wace shawara za ta bayar?
Shawara ba ta yi hukunci mai tsauri a kan wannan ba da kala ta samu. Ya kamata a yi hukunci a hukunta wanda suke da wannan da hannu a kan wannan ba da kala. Wannan ya kamata gwamnati ta hanzarta yin haka.
Su wace shawara za ta bayar a kan almajirai, musamman idan a samu musu da tsarin da za a killace su domin su daina yawo?
Ai almajirai ba wai a killace su ba ne. Tun farko bai kai su yin bara, wasu za ga su kishi ne, wasu kuma za ga iskanci ne. To da layewar su ne in hukuma ta ɗaukar sauran mataki ta hukunta wanda aka samu da wata ba da kala, to za ga abubuwa suna raguwa. Amma rashin hukunci shi yasa abubuwa ba sa raguwa, ake ganin kullum ana maimaita su saboda ba a hukunci.
Wani saƙo kake da shi a ƙarshe?
Hukunci duk wani almajiri da aka mai da shi garin sai dawo birni ya kamata a kai shi gidan yari. A hana bara kwata-kwata. Ita ce ba a daina ba, amma an hana bara kwata-kwata to Allah za mu samu.
Na fata ake da shi dangane da wannan.
Wanda fata
Ake da shi dangane da wannan batu.
A fata na gashi abin da na faɗa. Fata shi ne gwamnati ta aiwatar da abin da ya cancanta. Ba jin tsoro, ba gudu, ba ja da baya. Duk wanda ya yi laifi ta hukunta shi.